Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 22 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau na a matsayin hannunka mai sanda zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka akan su yi hattara, su kiyaye dangane da wasu abubuwa da ke zuwa suna dawowa a game da abin da zamani ya kawo, shine wanzuwar ta'addanci a cikin yankin Sahel, wanda ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen da al'amarin ya shafa. Idan aka koma aka yi tariyar baya, aka dibi ƙasashe makwabta irin su Burkina Faso da kuma ƙasar Mali dangane da abubuwan da ke faruwa a game da wannan al'amari na ta'addanci, to akwai buƙatar ɗaukar mataki da kuma yin hattara ta hanyar yin aiki da hankali gami da tunani. Saɓanin abin da waɗannan sojoji 15 ƙarƙashin wannan majalisa ta CNSP da suke nan suna biyar waɗancan sojoji na ƙasar Mali gaba gadi ido liƙe da kuma na Burkina Faso, waɗanda su sun rigai sun aikata wasu mayya-mayyan kurakurai, sun rasa yadda za su yi su magance waɗannan al'amari. Idan aka ɗauki misali da ƙasar Burkina Faso, irin babban kuskuren da jami'an tsaron ita wannan ƙasa ta Burkina Faso suka yi shine kasa bambamcewa tsakanin ɗiyan duma da kabewa. Ma'ana, jamɗi game ɗin da suke yi matalakawa bayan Allah waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba. In aka koro 'yan ta'adda suka biyo ta gari ko suka shiga wani gari ko suka shige cikin wasu al'ummomi ko wasu kasuwa, sai sojojin ƙasar su ɗauki matakin yi musu bugun goro, sai su game da 'yan ta'addar da al'ummar garin duk su kashe. Cikin watan Janairun da ya gabata kaɗai, ba a rasa asarar rayuwar mutanen da yawansu ya kai 439 cikin ƙasar Burkina Faso. Sai gashi shekaran jiya kusa, rana ɗaya an kashe mutum 170, galibinsu ƙananan yara har da ma jarirai da kuma mata. Abin da ke nuna cewa lalle akwai kuskure babba da ake nan ana tabkawa, saboda wannan rukuni na al'umma da ake kashewa ba a cika samun miyagun ɗiya a cikinsu ba, amma ba sosai sosai irin haka nan ba. To in su matan an same su cikin wannan al'amari ko an gama kai da su, to su jarirai da 'yan ƙananan yara su menene dalilin da za a gamewa gaba ɗaya baki ɗaya a kashe su? Hakan yasa cikin Burkina Faso forokirar da kanshi ya ɗaga murya a kan cewa abin da ake yi Burkina Faso ya isa haka nan. Har ya ba da umarnin cewa mutane da waɗannan abubuwa suke damu irin na kashe-kashe na babu gaira babu dalili, to su zan ɗauka bidiyo ko kuma su kawo shaida kwakwara, domin za a buɗe anket a gani mi ya kamata a yi a taka ma wannan al'amari birki. To haka zalika a ƙasar Mali, kun ga dai gashi nan ta bayyana ga hili. Ɗaya daga cikin jami'an tsaro FDS kin nasu, wani jandarma, ya rubuta wani littafi wanda baya rasa shafi ɗaya bayan ɗaya har wajen 400 da wani abu. Wanda a cikin wannan littafi ya yi bayani dalla-dalla game da yadda ƙasar Mali ta tsinci kanta cikin wannan al'amari na wanzuwar ta'addanci. Ina aka yi kurakurai, ina abba a yi ba. Wanda ta fara koyi da sojojin ƙasar Burkina Faso ta hanyar kashe kwararen kula waɗanda ba su san hawa balantana sauka ba. To sannan a hankali wannan al'amari mun ga yana son ya shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan aka diba wasu yankuna cikin jihar Tilaberi, an fara gudanar da irin wannan al'amari.
To muna kira da babban murya ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka su sani, su tuna kuma su bar mancewa. Kwararen kullan nan, maza da mata gami da 'yan ƙananan yara, ɗiyanku ne, ƙannanku ne, jikokinku ne, al'ummominku ne, waɗanda kuka yi rantsuwa akan za ku ba su kariya da su da dukiyoyin nasu. Kenan don haka gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ganin irin abubuwan da ke faruwa a Burkina Faso da kuma ƙasar Mali, gashi nan yau har wasu daga cikin masu mu'amala da su mahukuntan ƙasashen sun fara ɗaga murya suna cewa abin da ake nan ana yi ba daidai ba ne, amma kuma daga baya sai a kame su. To wannan kame-kame da kuma hana mutane su yi magana baya aikuwar ɗa da ido, kuma ba shi ne magani ba, saboda barin kashi ciki baya maganin yunwa. To wallahi wannan abu a yi ƙoƙari a tsaida shi. Kai jami'an tsaro FDS kin jamhuriyar Nijar ma sai ku gode ma Allah. Saboda Allah ya albarkace mu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum mai lissahi gami da hangen nesa. Yau in an samu sa'ida da kwanciyar hankali duk da wannan karan aiki da waɗannan sojoji 'yan kidnapping suka yi, to sabili da fasaha da nazari gami da hangen nesan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi na ɗaukar mataki tun daga nesa ta hanyar aiki da hikima da salo da dubaru na murƙushe ta'addanci, shine sasanta al'ummomi mazamna yankuna daban-daban na ƙasarmu, musamman ma makiyaya da manoma. Jayo hankalin matasa waɗanda sakamakon zaizayewar yanayi ya sa galibinsu makiyaya ne sun shiga cikin wani baƙon al'amari. Wannan salo na tattaunawa da wasu daga cikin waɗanda gabas ta ɓace ma suka tsunduma cikin wannan al'amari na ta'addanci a jahilci ya tabbata mataki ne na ƙwarai kuma ya aihi ɗa da ido. Saboda yau zancen nan da ake yi, General Mohamed Tumba shi tabbata ne, ya sani mun sani. Kenan duk wata magana da waɗanga sojoji 'yan kidnapping 15 za su kwaɗi na cewa a'a, inda ba su yi wanga al'amari ba, da yanzu ba a san inda ƙasar mu ta kai ba. A'a, ku ji tsoron Allah. Inda Bazoum bai ɗauki mataki ba na daƙile wannan al'amari, da yanzu ba a san inda ake ba. Saboda yau Muhammad Tumba, kowa ya sani, kana magana da 'yan ta'adda su taho a yahe musu, wasu daga cikin matasa a koya musu sana'o'i waɗanda ake kira da suna repanti, ko ba a yi haka ba? Duk da cewar da kuka yi kuna ma Bazoum ƙazafi na ya saki wai wasu 'yan ta'adda, nawa kuka saki anti-terrorist? Kutukale nawa kuka saki? Nawa Cani ya ce a rantsar da su? Wannan salo da Bazoum ya ɗauko na matasa majiya ƙarfi cikin jihohi daban-daban da ke fama da tashe-tashen hankula, a jayo su, su suka san yanayin garuruwansu. Ba ku yi haka nan ba, ba ku ɗauko waɗannan mutane ba. To in yau ƙasanmu ta samu lahiya, saɓanin abubuwan da ake gani suna faruwa Burkina Faso da Mali, to sabili da fasahar da Bazoum ya kawo ce. Kenan in ba a gode ma Bazoum ba, to bai kamata a ce kuna nan kuna ta ɓata lokacin ku ga banza wajen da ƙarhi da yashi, wai ku sai kun ɓata sunan Bazoum. Kuna gina mishi ramu, amma ku da kanku ke faɗawa. Gar ku yarda ku faɗa cikin tarkon irin na Burkina Faso da na ƙasar Mali. Kamo daga wajajen su Jibokin nan, babu komi yau shekara 2 'yan ta'adda ne suke kula da wannan yanki. In ka yo ƙasar Mali, kamo daga Gawo, Tumbuktu, Menaka, babu jami'in tsaro ko ɗaɗai. Duka 'yan ta'adda ne suke nan suna cin karensu ba babbaka. Ba mu da iyaka da ƙasar Mali, kuma ba mu da iyaka da Burkina Faso, amma muna da iyaka da 'yan ta'addan Mali da iyaka da 'yan ta'adda na Burkina Faso. Kama da wane ba ta wane. Duk abin da Bazoum ya yi ne ya tsara, amma ba kumiya ba tsoron Allah. Sai ku yi mursisi, ku yi ƙememe, ku kwatanta ma 'yan Nijar kamar wai wani bakon al'amari ne wanda ba a taɓa yi ba, yanzu ne kuka yi ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.